Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan safiyar wanda ya kama yau Talata, 2 ga watan Zulƙida, shekara ta 1441 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da Talata 23 ga watan Jun shekara ta 2020. Da haka ne nake sake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Har ila yau barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Shiri ne da muke kawo muku labarai na nishaɗi da abin dariya. Sannan kuma idan ta kama da wata sanarwa a cikin wannan shiri muke kawo muku ita. Kada dai ku manta kuna tare da wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Insha Allah muna nan ɗauke da labarin nan da muke karanto muku mai suna Rayuwarmu, labarin da marubuciya Lubna Biyan ta rubuta. Sai kuma labarinmu na biyu mai suna Ajalinsu, shi kuma na marubuciya Sarayya MS. Insha Allah muna nan ɗauke da su. Labarinmu na farko labari ne mai taken Mahassadanka Fadawanka. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya a wannan labari. Mahassadanka Fadawanka. Wani maroƙi ne ya zo wajen wasu fadawa ya yi ta roƙonsu su ba shi dama. Ya yi wa sarki kirari ko ya samu ‘yar taguwa. Wato ma'ana ko ya samu jamfa riga ta sawa. Da ƙyar suka ƙyale shi bisa sharaɗin idan ya samu zai ba su wani abu daga ciki. Sarki na zaune maroƙi ya je ya fara koɗa shi, fadawa na cewa gaskiya ne wannan. Maroƙi na cewa taka gaba salamun ɗan turan giwa, zaman ka lafiya tashin ka lafiya mai takama da girman Allah, kai kaɗai gayya. Fadawa na faɗin daidai ne, suna jin daɗi yadda maroƙin nan yake koɗa sarki, sun san ba kyauta ƙarama za a yi mai ba, domin su ma za su samu kasansu a ciki. Can maroƙi ya manta ya fara kirarinsa kamar haka: mahassadanka sai sun ji kunya, ɗan marayan zaki, mahassadanka fadawanka. Fadawa na jin haka suka yi caraf suka ce hattara mahaukacin maroƙi, ashe baka warke ba, hattara dai a yi waje da shi. Nan suka cafe shi yana zullo suka yi waje da shi suka jefar. To ‘yan uwa, kun ji labarinmu na farko mai taken Mahassadanka Fadawanka. To banda abinka maroƙi, kai da fadawa ne suka taimaka suka shigar da kai gaban sarki, ya za a yi kuma ka ce mahassadan sarki fadawan shi? Dole su manna maka ciwon hauka su san yadda za su yi su fitar da kai. To labarinmu na farko kenan, sai ku biyo mu sau da ƙafa domin jin labarinmu na biyu. Kada dai ku sha'afa, kuna tare da ni Abba Apex a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Safiya. Kada ku manta da danna mana subscribe.
Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yin sharhi akan dukan wani shiri da muka saka muku. To labarinmu na biyu a cikin wannan shiri namu na barka da safiya labari ne na wata ɗaliba da kuma wani malamin jami'a. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya tsakanin ɗaliba da kuma malamin jami'a. Wani malamin jami'a ne mai hannu ɗaya ya shiga ɗakin darasi yana gabatar da lakcarsa a kan darasin karin magana. Bayan ya gama karantar da su darasi sai ya ce da ɗalibai, to idan an fahimta to shi kenan. Zan kawo muku karin magana da yau da dama kuma sai kowane ɗalibi ya bani misalin karin magana guda ɗaya da ya sani. Haka kuwa aka yi. Ya zauna ya lissafo musu karin magana kusan guda biyar. Misali, ya ce a ɗaga sama an yi wa wada ƙwace. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji kishiyar ƙonanniya. Duka ɗaya wai makafi sun yi dare, rabon kwaɗo baya hawa sama. Haka da ya ta karanto musu karin magana suna fahimta yana musu bayani dalla-dalla. Sai da ya gama, bayan ya tambayi ɗalibai duka kowa yana faɗar karin magana guda ɗaya da aka sani. Sai aka zo kan wata ɗaliba wadda ta ɗaga hannu, sai ya ce ta faɗi nata, sai ta ce, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, to dama mun gaya muku wannan malami hannu ɗaya ne da shi. Sai malamin ya yi shiru ya dube ta ya ce, eh, amma ya iya ba da kari oba don uban mutum. Sai kun ji dai yadda ta kaya tsakanin wannan ɗaliba da kuma wannan malami. Take ɗaliba banda abinki, malami yana da hannu ɗaya, me kai kin karin maganar da yake da hannu ɗaya? Amma shi ma malamin ba baya ba da ke bahaushe ne. Sai ya ce ya iya ba da kari oba don uban mutum. Ma'ana dai za ta yi jarabawa shi wannan hannu ɗayan kuma ya ce bata ci ba, sai a ga yadda za a yi. To muna godiya da kasancewa da kuke da mu a koda yaushe da goyon baya da kuke bamu. Da fatan kun nishaɗantu da waɗannan ƙananan labarai da muka kawo muku. Insha Allah zuwa anjima muna nan ɗauke da shirinmu mai suna kunne ya girma kaka kashi na uku. A ciki ne kuma za ku ji mu da cikakkiyar ma'anar kwan gaba kwan baya tsallen baɗake kamar yadda muka ce za mu kawo muku ma'anar karin magana sannan kuma da tarihinta. To insha Allah ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri idan Allah ya ba mu iko za mu kawo muku shi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na barka da safiya cikin wannan safiya sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da sabon shiri. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da yi mana sharhi akan wannan shirin musamman idan ya ƙayatar da ku. Inda kuma za ku iya tofa albarkacin bakinku domin mu san ya ake ciki da wannan shiri namu. Bisalam kwana lafiya.